Ba wani batu, kawai buɗewa ake. Kuma tafiyar shekara 3,500 ne akan siraɗi.
Allahu akbar.
Amma duk taku ɗaya Annabi sakan yake bashi. Yana taku ɗaya sai a janye tafiyar shekara 500, an gama da ita. Sai ga shi a ƙarshen siraɗi, ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta. Sai Annabi ce, "Kai, ina Durwanu mai tsaron aljanna?" Ya Rasulullahi, ga nan. Sai ce, "Ka tsaya can, ka gana to." Ce, "Ya Rasulullahi, mun afuwa, gyara wajen muke, na san inda za a sa su." Ya san an sanar da shi inda za a sa sai dai Abdullah da sai da Aminatu.
Gaskiya ne.
Ba malam, kullum abin da ake cewa, in baka san gidan Annabi baka shiru ba, shi kenan da magana. Ai ba karanci kai wannan shashin ba. Kuma duk abin da yake cutar mutane, littafi ɗaya, ka riƙe littafi ka ta kokowa da shi. A ka karanci wancan, ka karanci wannan, ka duba wancan, ka duba wancan, shi da ilimi. Amma idan ba za ka yi wancan, ka yi wancan ba, dole dama za a samu matsaloli. Yanzu ni misali, ai na ce Jibril ya zo gun Annabi sau 24,000. Wani ce da ni sau 4,000, sai na ce wato kai a wani littafi ka gani? Ya ce eh, an faɗa. Na ce a'a, ai ba karatu wani an faɗa, kawai ka ce ka gani a littafi kaza. To kamar za yi magana, na ce to ni tsayan gaya ma littafin dan ka je ka duba ma, ka rabu da wancan ma, ka ɗauki Muwahibul Ladunniya, babin aiko manzan Allah. Za ka gani ya zo manzan Allah so 24,000, ya zo Annabi Isa so 1,500, ya zo Annabi Musa so 500, wani annabi ma so ɗaya. Jibril zai ce Allah ya ce kai annabi ne, ba shi kenan, ni ba zan da ba sai.